Ai magana wai EFCC ko ai ba gwamnati kaɗai ba, ni na faɗa duk wani mutum ma individual yana da ikon ya rubuta mai EFCC, kuma an rubuta din. Ai ba taɓa kan EFCC tun ana Lagos mutane ke rubutu a kai na EFCC din, kuma in je in amsa musu in tafi wata ba ka da wani ba. Kuma ko a nan a wannan ofis ɗin ina na rubuta an kai na Kano EFCC din ko, kuma na je na ba su amsa na ba sai ai sai wanda yake tsoron wani abu yake tunanin yana tsoron inda ai ina tsoron EFCC kila ba zan ba tafiya gwamnatin ba. Muka yi a can cewa mu mun yi alkawari, mun yadda mun amince za mu yi hidimar APC ko da ko za mu samu matsala ma a wajen zaɓe. Wallahi we are willing. Ko da za mu tafi APC wa ci zaɓe, mun yi ne za mu je mu tafi, domin kamar yadda muka ce muna da haƙƙi mito. Amma sai ta bayyana ƙarara su masu hidimar ba su da buƙatar mu cikinta. Ina so wani cikinsa ya zo ya faɗi cewa ba haka ba ne ba. Shawara dai ne ba wacce aka taɓa yi da ni. Ko wannan kwamiti da aka ce za a yi na sasanci, sai dai na ji labari a na jiha dai ba ni ciki. Ni ko ne sun dace za a yi kwamiti da wanda ya shafi jiha, tsohon chairman na fati, tsohon sakataren gwamnati shekara 7, tsohon wanda ya nemi takarar gwamna, a ce ban cikin kwamitin jiha. Sai aka sa ni ma memba a kwamitin ɗan Musafa na Batsari, ba ma na senatorial ba. Kuma ko shi da chairman ɗin kwamitin Mustapha Bala da ban san wane ne masu kata Bala, har maganan nan da muke da ko ba wanda ya kira ni ba da shi ba. To be fair to deputy governor, jiya ya kira ni da daddare wajen ƙarfe 8:06, ya ce yau da daddare ƙarfe 8 akwai kwamiti na sasanci da zai mitin, ana kira na. To tsoron da nake kamar kila abin da ake cewa an makara. Wannan kwamitin da suke kamata ya da a ce watanni 2 da suka wuce aka yi su koma 3, ana gama zaɓe. Abin da ya kamata a ce jam'iyya ta jagoranci wannan, a nemi mutane banda an gama a wancan karon 2015, ai kowa ga abin da ya faru. Shi mai girma gwamna wanda ya ci zaɓe, baka da gidan da ɗan takarar da bai je ba, ba so ɗaya ba so biyu ba, ba ma ya je nemi alfahari, a'a da alƙawura. In ka zo ka taimaka an ci zaɓen nan, da yadda Allah za mu sa mutanen ka cikin gwamnati, kuma ga su nan ƙararra mun gani. Mu a matsayin jam'iyya mun yi shi yasa lokacin da aka zo yaƙin neman zaɓe, in za ku lura, duka 'yan takarar na watakila banda mutane biyu, ina kyautata da Abubakar Sama'ila da Usman Bugaje, ba waɗanda ba da su aka zaga aka yi da ko su ko wakilansu aka yi da maza kamfen ɗin nan ba da kuma zaɓuɓɓuka. Kuma aka ci gwamnatin nan aka taho taron su. Shi sa ku ga mutanen Kanti a ciki, ku ga mutanen Sale Ila a cikin hidindimun nan na gwamnati, su Sadiq Yar Aduwa, su Audu Soja da sauran duk mutanen su an zo an hidindimun nan gwamnati da su. Saboda an zaga an magana su, an yi alkawari da su, kuma an cika alkawarin nan. Kuma shi gwamna bai zauna ba sai da ya tabbatar da cewa mutanen nan in ma sun yi fushi sun huce. Kuma shi yasa duka ya sauran 'yan takara da na sanatoci da na rep da assembly, in kun tuna inda suka iya raka mai yaƙin neman zaɓe, duk inda muka je duka da wanda suke takarar da wanda yake takara tare ake hawa wurin magana a yi magana, kuma kama hannun shi tsaga sai sun goyi bayan shi. To wannan jam'iyyar da ya kamata a ce ta jagoranci wannan sai ta kasance ita faɗa take da duk wanda ya takara. Jin kunnen ku daina yadda shi wanda ya ɗauki ya raka babu kan shi matsalar shi ne kakakin magana wurin, duk da dai ba aikin shi ba ne ba. A gaban gwamna a cikin jama'a yake cewa duk wanda yake mu'amala da mu za a hukunta shi. To takara da muka sai ta zama laifi. Kuma aka yi campaign council, in ban da ba wanda taɓa cewa na bar APC, kuma har yanzu officially ba a rubuce na ba da ba, amma aka yi campaign council babu sunana a ciki.
Ko gashi tuntuni suka ma fidda daga cikin APC. Kuma kuna saurare a social media ko duk sanda ɗan takara zai magana, magana ta yake. Ba a yarda da Allah ba. To ni ban san, to ka san da yake al'amarin wasu abin da bai damu mu ya danganta ga irin wane yanayi mutum yake son da ya magana. Saboda haka ba a ce ban yarda da Allah ba, a ce siyasa ba ƙarfi ba ce ba. To na da siyasa ba ƙarfi ba ce, amma siyasa aikin hankali ce. Wanda Allah kuma cikin hukuncin shi ya ba mu dama yana mana da hankalin muke aiki ce.
To ranka ne ranka
Yanzu kamar yadda ka faɗi a can, yanzu confirm ka bar jam'iyyar APC ka koma PDP.
Ai kamar yadda nace har nan ta jama'a muke, mutane muka tara a gaban ki mun tambaye su. In sun ce mu zauna APC za mu zauna APC, ko ba ko mu gumma ake kwa. Amma sun ce ba su yi, to ni sai in tafi ni kadai.
To ranka
Yanzu ka koma.
A ranka dai.
ne, me yasa ka zaɓi ka koma jam'iyyar PDP?
Na farko dai su suka zo nan suka nemi alfarman mu zo mu, kuma sannan idan za mu gaya mu kanmu gaskiya, jam'iyyun da ke da yiwuwar cin zaɓe a nan jiha a Najeriya ma baki ɗaya, ai jam'iyyar na ne guda biyu, jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP. In ko tunaninka me za a iya samu wanda za a ma al'umma, to ka ga dole sai an samu gwamnati. Na gaya muku jam'iyyar Labour ɗan takarai sun aiko a gaya mu za zo su kawo mana tiket ɗin takara. Kaga inda kawai takara ce gabanmu sai mu karatu ga suna mu sun da yawa suna takara, sun san cewa ba shi za su yi, amma sun kira kansu 'yan takara. Na ce kan masu, na ce ina zuwa ce kan masu 'yan daidan wanne. So jam'iyyar PDP tana da structure shi sai da shekarar 16 tana mulki a ƙasar nan. Wani dalili yasa ta zo aka kauda ta. To kuma a walla cikin hukuncin nashi duka dalilan da aka yi amfani da su aka kauda PDP, sai ga yanzu al'amarin ya zama ya fi haka lalace, ya fi haka taɓarɓarewa. So kaga ita tana dai da structure, tana da magoya baya, kuma tana da kyakkyawan yiwuwan ta ci zaɓe. To muka fatan mu inda za a ci zaɓe mu ba da shawara abin da za a yi ma jama'a domin samun warwarewar matsalar da suke ciki. Wannan shine dalili.
Shekara ta 2015 kai ka jagoranci kifar da wannan gwamnati ta jam'iyyar PDP, gashi kuma yanzu ka dawo jam'iyya.
Yanzu ma za mu jagoranci kifar da APC.
A akwai wasu 'yan jam'iyyar wadda ka samu takun saka da su kenan, a iya cewa yanzu babu wata matsala za a yi aiki tare da
Insha Allah. Na gaya maka ita siyasa ba abokin tafiya ne na dindindin ba. Ai kusan da yawa inda muka tare cikin muka hidimar APC da su, da adawa muke da su, irin su Malam Shitu, irin su Muhammadu Masala, duk ga su nan da yawa waɗanda da 'yan adawa ne, ta adawa muke da su, muna PDP suna ta jam'iyya. Muka tafo a ko shi mu gwamna Masari 2006 sanda ya fito takara ban yi tafiya shi ba. 2007. Bushe mana yi. Ina fata ka gane. Ita siyasa kullum kamar yadda ce abin da yake mai ba nan Najeriya kaɗai, duk duniya har inda ma muke koyan ta da wajen su, interest shine permanent, ba abokin tafiya ba. Abokin tafiya ai kana iya rasa shi ko daushe, ko ya mutu, ko ya bari, ko ya ritaya, ko ya abu, amma interest shine kullum permanent. To yanzu interest ɗinmu ya karkata ne inda jama'a suke so, inda suke neman sauyin da aka sauya, kuma da yardar Allah mun shigo ciki da niyyar mu tabbatar da an samu wannan sauyin.
Ranka dai, akwai da yawa daga cikin wasu 'yan majalisar jiha da na tarayya wanda har yanzu suna jam'iyyar APC, wasu kuma ganin ba su samu tikitin tsayawa takara ba suka canza sheka suka koma wasu jam'iyyu. Shin yaya za a yi da wa'annan 'yan majalisar wanda suka zauna a cikin jam'iyyar APC?
To ai ka gane, na ɗaya dai ina son tabbatar muku wala akwai mutane da yawa cikin wannan tafiyar. Da yawa waɗansu 'yan majalisar tarayya ne suna kan kujera suna cikin wannan tafiyar da muke ciki. Wasu 'yan majalisar jiha ne suna kan kujera suna cikin wannan tafiyar. Wasu kamar yadda na ce muku jami'ai ne ma na gwamnati suna cikin wannan tafiya. Magana ce ta lokaci. Za a kawo lokacin da dukkan su kun za su zo su bai wasu da yawa da wakilansu ma muke tarukan nan. Magana ce ta lokaci, za su fito ƙarar a bayyana abin nan. Waɗanda aka yi hidima da su akwai ƙalilan daga cikin waɗanda muka yi hidima da su kuma suna da tiket, suna na cikin jam'iyyar APC, za su yi takararsu. Ba ca muka ai dole dole kowa sai ya baro APC ya tafi ya biyo mu ba. A'a, na faɗa wannan ba so ɗaya ba su ba so uku ba. Sannan na fara tafiya wa opposition da shi ni kaɗai na fara ta. Lokacin na fito zan yi takarar Constitutional Conference lokacin Abacha. A lokacin ma 'yan siyasa duka jihar Katsina ban san mutum 10 ba. Lokacin Abacha san za a constitutional, lokacin Alhaji Kare tafi da Yar'adua suna dare. Saboda ka wannan tafiya ita a Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su nawa suka fara hidimar musulunci? Ba da shi abokin shi ba, abokan sai na abokan ba su bi ba, kusan za su hijira ba su suka abin nan. Amma yanzu fa ina ne ba musulunci? Ita tafiya in dai ta abin da aka yarda da shi ta jama'a, to kada a ji tsoron fara ta ko da kai kaɗai ne. Allah ji gare su Malam Aminu Kano da suka hidindimun nan, ɗan kalilan ne suka fara, amma sai ga suna cin gwamnati. Saboda haka waɗanda suke da tiket su ci gaba da takararsu, waɗanda kuma suka tafo ma aka tafo, ai ta tafiya baki ɗaya a ga abin da Allah zai hukunta.
Ranka daɗe, baka tsoron kamar irin gwamnati ta haɗa ka da hukuma ta EFCC ko wasu makamantansu?
To ai a'a, saboda mi? No, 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 no. A to ai saurara da Allah ka ji. Ai magana wai EFCC ko ai ba gwamnati kaɗai ba, ni na faɗa. Duk wani mutum ma individual yana da ikon ya rubuta mai EFCC, kuma an rubuta din. Ai ba taɓa kan EFCC tun ana Lagos mutane ke rubutu a kai na EFCC din. Kuma in je in amsa musu in tafi wata ba ka da shi ba. Kuma ko a nan a wannan ofis ɗin ina na rubuta an kai na Kano EFCC don ko. Kuma na je na ba su amsa na to ba sai ai sai wanda yake tsoron wani abu yake tunanin yana tsoron inda ai ina tsoron EFCC kila ba zan ba tafiya gwamnatin ba. Wannan shine muhimmi. In a ce ina tsoron a kai ni EFCC ko ICPC ko wace ce ma, ai yana da hankali ko? Ai da ban bar tafiya ba sai in tafi ko ba daɗi dan a rufa mana asiri ko? To amma na bari. Kuma na taɓa faɗi sanda ma ke da abun, sanda ma ke da abun ba yanzu ba da ake kalace. Mun yi aikin gwamnatin sanda ma muka ba da kwangilolin. Bari yanzu ofishin sakataren gwamnati bai ba da kwangila. Kuma duk abin da ya shigo ta hanya ta kafin in ba ofis sai da na ba da bayanin shi kuma na miƙa wa mai girma gwamna yana da shi a hannun shi. Duk abin da ya bi ta hanya ta ofis na magana kuɗi ba da ban ba shi bayanin shi ba yanda yake. Ga inda aka ga wanda ya karɓa, ga abin da aka yi. Yana nan yana hannun shi, akwai shi kundin hannun shi. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne ba. Idan akwai wannan kuma ai ga wuri ko gwamna ba ta kai ba su zama su je su kai mana.